محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, wato Al'imama fil Qur'an, wato imamanci ko mu ce shugabanci ko jagoranci a cikin Alkur'ani. Kuma yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda ya kasance shi yake mana bayani a cikin wannan shirin, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Malam, barka da zuwa.
Barka.
To Allah shiga bata malam, ya kasance a satin da ya gabata bayan kun mana bayani musamman a kan wannan ayat ta tsahir, wanda ya kasance kun mana bayani, kuma ga ruwayoyi na alhamdulillah da an zubo mana su, kuma ga tafasir nan da dama da an karanto mana da yanda manyan malama suka bayani ko su waye waɗannan, ya yake da suna, wato ahal baiti ɗin da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi, wato kamar yadda ya zo a bayanin da aka yi, wato Ali da Fatima da Hassan da Hussein.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin tambayar da zamu yi anan, shin akwai wani ƙarin bayani wanda yake ƙara tabbatar mana da wa'annan su ɗin ne, ko akwai wani bayani a wa'in wurare wanda ko kuma zai iya korewa?
Haka ne fa.
A san duk abin ko ina za a iya samu.
Na'am.
To insha Allah, Allah shiga wata malam, ana iya fara mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، يوم مسلمي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Na ji dan wa Mala Abbas, idan baka manta ba, da muka fara wannan zancen wannan aya, munasaba da muka doko wannan aya, mun kasance muna zance cewa duk wannan yake da ismullahi al'azam zai yi tasarrufi a cikin kauni.
Na'am. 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 Haka ne ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai.
Muka kuma ce duk wannan ya kai martaba da zai kai yana ganin ko ya fahimci abin da ke cikin Lauhil Mahfuz ko Kitabil Maknun, shi ma zai yi mai tasarrufi a cikin kauni.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske, wannan haka ne.
Akan haka da muka koma cikin Suratul Waqi'a, inda Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ke ce muna: innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Na'am. Haka ne.
Ba wanda suke fahimtar wannan littafi, suke gane wannan littafi da abin da ke cikin wannan littafi, mas shine mai su ne wannan suke sarkakku.
Na'am. Zakakakku, haka ne ƙwarai da gaske.
Aka sarkake su gabarin dukkan mai dauda.
Haka ne.
Akan haka idan muka koma cikin Qur'ani muka tambaye Qur'ani su wane ne sarkakkun, sai ya ce muna: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Haka. Haka ne ƙwarai.
Zan ko wannan ya tabbata cewa alayen ma'aiki salawatullahi wa salamu alai su ne wannan Allah ya sarkake su, babu shakka suna ga abin da ke cikin Lauhil Mahfuz.
Na'am. Kwarai da gaske.
Saboda mu yi zance cewa wannan Kitabul Maknun da ake fada cewa an ɓoye lamurra a ciki, Shine Lauhil Mahfuz.
Na'am. cikinsa. Na'am.
Don mu yi bayani a cikin satuttukan da suka wuce, muka ce dukkan abin da ke cikin wannan duniya, to me akwai asalin shi wani zangon.
Na'am. Kwarai da gaske.
Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo wani ƙaramin sura ne na wannan haƙiƙa a wannan duniya.
A wannan Duniya, haka ne ƙwarai.
Akan haka shi Lauhil Mahfuz Surar Lauhil Mahfuz, ko idan kana son ka ga Lauhil Mahfuz, sai ka duba Qur'anin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ke cewa ma farratna fil kitabi min shay.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Akan haka Ahlul Bait salamullah alaihi a wannan bayani su suke fahimtar wannan littafi.
Na'am.
Idan muka hada ayoyin ga guda biyu a wuri da sakamako da natijan da za mu samu kenan.
Na'am. Haka. Haka ne.
Mun yi zance muka kawo hadisai, kuma hadisan da muka kawo mafi yawansu, in ce wurin kashi 99 ko 95, a wurin yan uwayenmu ne gaggan malumman nan na ahli sunna wal jama'a.
Na'am. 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 Na ahli sunna ƙwarai da gaske. Haka ne.
A cikin littattafansu ne muka zo da wayannan hadisan.
Haka.
Saboda muhimmancin wannan aya da irin ƙoƙarin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ya tabbatar da cewa wannan aya fa Allah ya sauko da ita ne akan wannan mutane, ba wayansu ba.
Na'am. Allahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka.
Sai sa zancen da za mu yi yau, za mu ga munasabobi da yawa a wuraraki ɗewa, ba ɗaya ba, ba so biyu ba.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar ma al'umma cewa alaye na fa wannan Allah ya tafiyar da dauda gaburansu su ne wayannan.
Na'am. Su ne wayannan ƙwarai da gaske. Haka ne.
Akan haka idan muka dubi aikin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya yi, da ya tabbatar cewa alayensa su ne wayannan zababbun, ya aikata lamurra da yawa da yake son ya nuna ma al'umma cewa wayan gafa su ne alayena, wannan Allah ya tafiyar da dauda gaburansu.
Allahu alaihi wa sallam. Na'am. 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 Na'am.
Don ba manta mu yi bayani muka ce al, kalmatul al, ko alayen mutum ko mazowan mutum ko mutanen gidan mutum, mu yi zance mai muka rarraba shi zuwa gida uku.
Na'am. Haka ne ƙwarai tabbas.
Akwai alayen annabi da yake khadimansa, matansa, hatta dabbobin da ke gidansa ma an ce wani dabba gidan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Haka. Gidan annabi ne, haka ne. Allahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ya shafi komai da kowa da duk wanda ke gida.
Ya shafi dukkan wanda ke rayuwa gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne. Ƙwarai.
Wannan matansa suna cikin wayannan.
Haka ne.
Sannan muna da alayen annabi wanne yake an haramta musu cin sadaka. Muka ce matan annabi kuma ba haramta musu cin sadaka ba.
Sadaka haka ne ƙwarai.
Ai kaga gida lokacin da muke karatu a gida, yani muna kamar akhdari haka da wayansu, aka kai wa alihi, sai malam ya tambayi almajiri su wane ne alayen annabi.
Na'am. Eh, na'am. Eh.
Sha ce aliyun wa aqilun wa ja'farun wa hamzatun wa abbasun hum ahlun nabi bila nukur.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Wayannan su alayen annabi ne da yake mai cin sadaka haramun ne mai a kansu.
Haramun ne gare su. Haka ne.
Amma alayen annabi da Allah ya sarkake su, su ne wayannan mutane.
Na'am. Su ne wa'innan. Haka ne.
Akan haka za mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da wannan haƙiƙa tun farkon rana
Na'am.
da Sayyidina Ali, Maulana Imamu Ali salamullah alaihi, da Nana Fatima salamullah alaiha suka hadu a daki ɗaya, a gida ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ranan annabi ya fara wannan zance.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Tun kafin wannan aya wa qarna fi buyutikunna ta sauko, kuma za mu yi bayani.
Na'am. Haka. Haka.
Farkon lokacin da annabi ya aurar da Fatima zuwa ga Imamu Ali salamullah alaihi, auren annabi ya fara bayani cewa wannan gidan sarkakakken gida ne.
Na'am. Na'am.
Yaushe wannan kuwa ya faru? Auren Sayyida Zahra salamullah alaihi ya kasance mai a cikin watan nan na Zulhijja, bayan an dawo yaƙin nan na Badar, aka aurar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Haka ne. Haka.
Babu shakka akwai hadisai masu faɗi ƙwarai a cikin zancen auren Sayyida Zahra, yani auren da aka daura a sama ita ce auren Zahra salamullah alaiha.
Na'am. Sayyida Zahra. Na'am. Haka ne. Wallahi alaihi.
Hakikatan al'umma annabi suna da ban mamaki a daura wani aure sama kafin a zo a daura kasa.
Ƙwarai. A sama. Kafin a zo ƙasa kaga ko lallai
Ai ka san a nan kake fahimtar cewa wannan zababben gida ne.
haka ne ƙwarai da gaske. Lallai tun da kaga ko an tafi har a sama aka ɗora.
A sama mala'iku fa su suka fara zaman aure, su suka shaida wannan auren, su ne shaidun wannan auren kafin a zo mutane su shaida.
A san abu ne ma. Su suka shaida duniya. Na'am. Na'am.
Ai ka san wannan gidan zababben gida ne, ba kamar sauran gidaje ba ne.
Lallai. Lallai. Ina haka ne.
Sa'an nan idan muka koma, wanda ke so ya duba wannan zancen da za mu yi zance kai, ya koma cikin Tarihi Tabari, zai ga wannan zance.
Na'am. Haka.
Bugun naji Darut Turath, Beirut, juzi'i na 2, shafi na 486.
Na'am. Haka.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aurar da Fatima salamullahi alaiha,
Na'am.
sai ya ce ma Imamu Ali salamullahi alaihi, kada ka yi wani zance da mai da iyalinka hal in zo.
Na'am. Na'am.
Yani kada ka ce mata komi, akwai abin da zan yi sa'an nan.
Na'am. Okay. Wato sai ya dakata sai annabi ya zo kenan.
Ya dakata sai Annabi ya zo.
Na'am.
Akan haka sai Annabi ya zo. Lokacin da Annabi ya zo, Fatima tana nan tana cikin mahaifin abin nan, ta lulluɓe mayafi, ta lulluɓe kanta salamullahi alaiha.
Mayafin da ta na'am. Na'am.
Ali kuma gashi wani gefe can yana zaune salamullahi alaihi.
Yana zaune, na'am.
Sai Annabi ya ce da Ummu Aiman, ki kawo min wani kasko ki sa ruwa a ciki.
Na'am.
Sai Ummu Aiman ta zo da wannan kaskon, sai Annabi ya yi tofe ciki. Da ya tofe ciki sai ya ba Fatima, shi ce sha.
Na'am.
Da ta sha sai ya dibi wani ruwan sai zuba ma huskanta, goshinta.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan ya dibi wani ya zuba ma kafadunta da kirjinta.
Na'am. Na'am.
Sai ma Imamu Ali kuma wannan abu, aka ba shi ruwan ya sha, aka zuba ma goshinsa da kafadunsa da kirjinsa.
Wannan haka. Na'am. Na'am.
Ai kasan wannan gida akwai abin da ake jira wannan gidan.
Lalle, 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 lalle ƙwarai da gaske akwai wani abu da Manzon Rahama yake da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Don ba mu samu labari cewa Annabi ya yi ma wani wannan ba.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Akan haka, bayan haka sai bayan da ya yi da Imamu Ali wannan, sai ya ce ahlu baiti, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam thumma qala ahlu baiti fadhhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira.
Na'am.
Tun ran farko.
Turan farko kenan. Na'am. Ta Malam Bahaushe ya ce tiran gini tiran zane.
Sai ce turangi Ahsan.
Na'am.
Ya ce wayannan su ne alaye na tun ba a haifi Hassan da Husaini ba.
Na'am.
Allah ka tafiyar da mai Dauda gaburansu, ka sarkake su ko sarkaka.
Na'am.
Kaga wannan tun ran farko Annabi ya wannan.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Kaga wannan ba batun wani matan Annabi ko aya da menene.
Lallai, lallai ƙwarai da gaske.
Wannan na farko kenan.
Haka.
Na ji wannan ruwaya haka, ko koma cikin Majma'uz Zawa'id zaka samu wannan ruwaya.
Na'am.
Bayan haka wannan bagire na farko kenan da Annabi yake nuna ma al'umma cewa alayensa su ne wayannan.
Na'am. Na'am.
Bagire na biyu, kamar da muka karanto wancan sati,
Haka. Na'am.
bayan an yi wannan aure, an yi bukin aure, kashe gari,
Na'am. Na'am.
bayan abin da ya Annabi ya yi a daddare, kashe gari sai zo sai a bakin kofan Fatima salamullah alaihi da Imamu Ali,
Na'am. Na'am. Na'am.
kamar da Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito. Wannan duka duka dan Annabi ya korar da wani mai tunani cewa wani da wani da wance da wance suna cikin alayensa.
Na'am. Wane da wane haka ne. Haka ne.
Abi Sa'id al-Khudri yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi ja ila babi Ali radiyallahu anhu 40 sabahan ba'da ma dakhala ala Fatima.
Na'am.
Yani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo a kofan Ali da Fatima kwana 40 bayan da Imamu Ali ya shiga da Fatima kwana 40, yana cewa assalamu alaikum ahlal bait wa rahmatullahi wa barakatuhu, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. 40. Na'am. 40. Na'am. Barakatuhu. Na'am.
Kwana 40 bayan me bukin Fatima da Ali salamullahi alaihi.
Kwana 40. Bakin. Na'am. Na'am.
Haka kuma har wa yau Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito wannan cikin Majma'u Zawaid kenan. A cikin Durrul Manthur kuma يقول لما دخل علي رضي الله عنه بفاطمة رضي الله عنها جاء النبي صلى الله عليه وآله 40 صباحا إلى بابها يقول السلام عليكم أهل البيت ورحمة الله وبركاته، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Na'am. Na'am.
Wannan bagire na biyu kenan.
Na biyu kenan, haka ne.
Yani daren da aka yi auren da kashe gari har kwana 40 Annabi na wannan.
Eh, da kuma har kwana 40 ƙwarai da gaske. Na'am.
Haka kuma Annabi bai guje ba. Bagire na uku shine lokacin da Annabi yake sayawa a kofan Ali da Fatima idan lokacin sallah ya yi.
Na'am. Na'am.
Wannan duka mun karanto su wancan sati.
Na'am, eh lallai mun karanto haka ƙwarai da gaske.
Annabi yana saya a kofan Fatima da Ali lokacin sallah guda huɗu, biyar duka, sallah asuba, azahar, la'asar, magharba, lishayi.
Na'am. Asuba, la'asar, magriba. Na'am.
Annabi na zuwa.
Na'am.
Me yake cewa? Sai zo ya saya bakin kofan, kamar yadda Abi Harith ya rawaito an Imam Ali qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ya'tina kulla gadatin fa yaqulu as-salatu ya rahimakumullah.
Na'am. Na'am.
Yace kowane sahiya Annabi na zuwa muna sai ce sallah Allah ya jin kanku, sallah Allah ya jin kanku, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. Na'am.
Akwai ruwayoyi da yawa da aka rawaito, kamar yadda a cikin hadisi Zurara ana Abi Ja'far Imam al-Baqir yake cewa da wannan aya ya sauko, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka hori alayenka da sallah, kai hankuri akan sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Baqir ya ce wannan aya nazalat fi Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn.
Na'am.
كان رسول الله صلى الله عليه وآله يأتي باب فاطمة كل سحرة فيقول السلام عليكم أهل البيت ورحمة الله وبركاته، الصلاة يرحمكم الله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Sallallahu alaihi.
Aka Abi Sa'id al-Khudri kuma shi ma ya rawaito wannan hadisi, madmunin wannan hadisi shi yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi lamma nazalat wa'mur ahlaka bis salat, lokacin da wannan aya ta sauko, yaji ila babi Ali salata ghadat, yana zuwa a kofan Ali lokacin sallan asuba, 8 ashhur, wata 8,
Na'am. Wata 8. Na'am.
yana as-salatu rahimakumullah, sallah Allah ya jin kanku, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Wannan akwai ruwayoyi nan ina ji wurin ruwayoyi guda 10 yani da ke tabbatar da wannan lamari cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance kowane rana, wannan da ya rawaito wata shida, 8 yana sayawa mai a kofan Ali da Fatima yana karanta wannan aya.
Na'am. Wata 8 haka ne. Haka.
Bagire na huɗu shine mai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tara su a ƙarƙashin wannan bargo.
Na'am. Wannan bargo haka ne.
Wannan kuwa da muka yi zance ba manta mala ba sa wancan sati, yani wannan ya wakana a bagire daban-daban, gidan Nana Aisha, Ummu Salma, Zainab, kuma shakala zalik.
Na'am. Lallai, lallai. Ƙwarai. Zainab, na'am. Duk gasu nan haka ne lallai. Lallai ka san wannan shine ma yafi shahara a cikin mutane ƙwarai da gaske ƙwarai.
Shahara, ahsan, cikin mutane. Idan muka koma cikin Sahihin Muslim, ana Aisha annaha qalat kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa alihi ghadata wa alaihi mirtun aw martun murahhalun من شعر أسود، فجاء الحسن بن علي فأدخله، ثم جاء الحسين فدخل معه، ثم جاءت فاطمة.
Na'am.
Wannan ruwayoyin duka wancan sati, afwan, mun karanta, mun karanto su.
Na'am. Hakan.
Sai da Aisha take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya fito wani safiya, alhali yana tare da shi wani bargo, akwai mai hotuna a ciki daga bakin gashi.
Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai Hassan ya zo ya shigar da shi ƙarƙashin bargon, Hussein ya zo ya shigar da shi, Fatima ta zo ya shigar da ita, Ali ya zo ya shigar da shi.
Na'am.
Ya ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Hira. Na'am.
Haka kuma an Umar bin Salma shi ma ya rawaito wannan ruwaya.
Na'am.
Yake cewa nazalat hazihi al-ayatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan aya ta sauko akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, innama yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira. Na fi baiti Ummu Salama, a gidan Ummu Salma.
Na'am. Ummu Salama. Na'am.
فدعا النبي صلى الله عليه وآله فاطمة وحسن وحسين فجللهم بكساء، وعلي خلف ظهره فجلله بكساء، ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيتي فاذهب عنهم أو فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
Na'am.
قالت أم سلمة وأنا معهم يا رسول الله. Shi wannan Umar bin Abi Salma ya ce wannan aya gidan Ummu Salma ya sauko ko ta sauko.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ya lulluɓe Imamu Ali da Hassan da Husaini da Fatima a ƙarƙashin wannan bargon.
Hussein Fatima. Na'am. Na'am.
Ya ce Allah, wayannan su ne mai alayena, ka tafiyar da Dauda ga buransu, ka sarkake su ko sarkaka.
Na'am.
Ummu Salma ta ce wa ana ma'ahum ya Rasulallah, ni ma ina tare da su, ina cikin alayenka.
Na'am. Na'am. Ina cikin, na'am.
Qala anti makanaki, ki zamna mai a bagirenki, wa anti ila khair, yani ba ki ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ina ji mun dawo kan wannan munasaba.
Na'am.
Wannan malamin Rasa'ilil Maqrizi,
Na'am.
a wannan littafi Rasa'ilil Maqrizi Taqiyuddin, wannan bugu na Darul Hadis Qahira, shafi na 183, bayan ya yi bayani cewa su wane ne ake nufi da Ahlul Bait salamullah alaihim, ya kawo ra'ayi na malumman musulunci daban-daban.
Na'am. Haka. Maluma. Na'am.
Sai ya zo da wani hadisi na daga Abdullahi bin Abdul Quddus an al-A'mash an Hakim bin Sa'ad qala dhakarna Ali bin Abi Talib inda Ummu Salma. Mu ambata me Imamu Ali agun Ummu Salma.
Ali. Na'am.
فقالت سي أم سلمة تشي في بيتي نزلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أجدانا ونا آيامي تسوكا.
Aya ta Na'am.
قالت أم سلمة سيتشي جاء النبي إلى بيتي، النبي يازو أجدانا، فقال سيتي لا تأذن لأحد، kada ki ba kowa izini ya shigo.
Na'am.
فجاءت فاطمة رضي الله عنها فلم أستطيع أن أحجبها عن أبيها. Sai ga me uwar kowa ta zo, Ummu Abiha salamullahi alaiha, da ta zo gashi ma'aiki ya ce mai kada ma ima kowa izini.
Haka ne. Na'am. Na'am. Haka.
Sai ta ce ban iya me na sha maki Fatima gabarin ubanta ba, ban sare ka ta shiga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Thumma ja al-Hasan, sai cin mushe ga Hasan ya zo, shi kuma ban iya na hana shi ba an yadkhula ala jaddihi wa ummihi.
Na'am.
Thumma ja al-Husain, uwa uba,
Na'am. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
sai cin mushe ga Husaini ya zo, shi kuma ban iya na hana shi ba.
Na'am.
Fajtama'u hawla an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala bisatin, sai suka hadu akan wani mai shefida.
Na'am.
Fajallalahum bikisa'in kana alai, sai manzon Allah ya lulluɓe su da mai wani bargo da yake ya kasance na kan bargon.
Na'am.
Thumma qala, sai ya ce ha'ula'i ahlu baiti, wayannan su ne mai mazowa gidana, alayena, fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira.
Na'am. Ala Na'am.
Yake cewa hazihi al-aya, hazihi al-ayatu nazalat hina ijtama'u ala al-bisat. Ajib, wannan aya yaushe ta sauka?
Na'am.
Ta sauka lokacin da suka taru akan wannan shefida.
Na'am.
Abin mamaki gaskiya don ke tadabburi, Nazalat hazil aya, ya aka yi wannan aya kuma ta zo cikin siyakin ayan da ta sauka akan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Don nazalat hazil aya inna ma yuridullah, kamar wace aya ce mai mustaqilla, yani ba ta tare da wayancan ayoyin.
Na'am. Da wayancan ayoyi din. Na'am.
Qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce fa qultu ya Rasulallah wa ana? Kame ka hada Ali da Fatima da Hassan da Hussein ƙarƙashin bargo, ka ce wayannan su ne alayenka, Allah ka tafiyar da mai Dauda ga buransu, ni fa?
Na'am.
Qalat fa wallahi ma an'am, ta ce na ransa da Allah bai ce min na'am ba.
Na'am. Haka ne.
Wa qala innaki ila khair, ki zuwa mai kina zuwa ga alkhairi, kina kan alkhairi.
Na'am. Na'am. Kaga ku lallai da ta kasance tana ciki ko wa'in suna ciki, lallai da annabi ya yi bayani, da annabi ya faɗa, da ya ce kina ciki.
Mata ya ce da ce kina ciki,
A gani, amma ita da kanta gashi ta faɗa.
ta fada.
Na'am.
Da ta ce annabi ni fa, ta ce annabi ya ce min na'am ba.
Na'am. Haka ne.
Wannan ina ji zancen bargo da annabi mai yake ya lulluɓe alayensa da shi, mun kawo hadisai kai ɗewa ƙwarai.
Na'am.
Wannan bagire na huɗu kenan ina ji ko Malam Abbas.
Na'am.
Bagire na biyar Shine lokacin da gidan Ummu Salma. Wancan gidan Nana Aisha mun yi zance da gidan Ummu Salma, kuma ga wannan ruwaya da muka fada. Akwai karin bayani kan hadisan da suka sauko a gidan Ummu Salma. Kaman Hakim ya rawaito wannan a cikin Mustadrak ala Sahihain. Haka muka koma wurin Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa haddathatni Ummu Salma anna hazihi al-aya nazalat fi baitiha. Ce Ummu Salma ta min zanta ce wannan aya a gidanta mai ta sauka. Qalat wa fi baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa Ali wa Fatima wa Hasan wa Husain. Qalat wa ana jalisatun ala albab. Na kasance mai ina zamne mai a bakin ƙofa.
Bakin ƙofa, na'am.
Faƙultu ya Rasulallah, alastu min ahlil bait? Sai na ce, ya manzon Allah, shin ba ni cikin alayenka? Qala innaki ila khair, innaki min azwajin nabi. Kina cikin matan annabi, amma ba ki cikin alayena. Wannan bagire na biyar kenan. Bagire na shida a gidan Fatima salamullahi alaiha. Kamar yadda Shaddad bin Ammar قال دخلت على واثلة بن أسقع وعنده قوم فذكروا عليا فشتموه. Yace na shiga wurin Wathila dan Asqa, alhali a gunsa akwai wayansu mutane da suka ambaci Imamu Ali, shi suka far masa da zagi. Na ji wannan mun yi bayanin wannan hadisi.
Haka.
Sai bayan da suka fita, shi wannan Wasil ya ce ma Shaddad bin Ammar: ألا أخبرك ما فقلت رأيت القوم شتموه فشتمته معهم. Yace da wannan mutum, na ga wayannan mutane suna zagin Ali, kai kuma kafar masa da zagi ko? Sai ce, to barin baka labarin abin da na ji a gun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Qultu bala, ka bani labari. Qala ataitu Fatima as'aluha an Ali. Na zo a gun Fatima zan tambaye ta na Imamu Ali. فقالت توجه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إمام علي يا فسكنشي منزون الله يجي أقوم منزون الله صلى الله عليه وآله. فجلست أنتظره، سينزمنا إنا جران إمام علي حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وآله ومعه علي وحسن وحسين. Sai ga su huɗu sun zo, manzon Allah ma'aiki da Imamu Ali da Hassan da Hussein. أخذ كل واحد منهما بيده حتى دخل، فأدنى عليا وفاطمة فأجلسهما بين يديه، وأجلس حسنا وحسينا كلا منهم على فخذه، ثم لف عليهم ثوبه أو كساء، ثم تلا هذه الآية. Da suka zo suka taro a cikin mai gidan Fatima salamullah alai, sai manzon Allah ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya sa musu wannan bargon, ya lulluɓe su da wannan bargon, sai karanta wannan aya: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Bagire na shida ko na bakwai shine lokacin da rahma za ta sauko. A wancan satin na je mun karanta wannan ruwaya. A lokacin da rahma zai sauko, za ta sauko, annabi yake cewa wa zai min kira, wa zai min kira, ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai.
Wannan hadisi guda biyu ne. Akwai wannan rahma za ta sauko, akwai wannan Jibrilu zai sauko.
Zai sauko, haka ne.
Yani tun Jibrilu bai sauko ƙasa, ma'aiki ya gansa gashi saukowa, ya san akwai labari.
Akwai labari, haka ne.
Wannan a cikin Shawahid Tanzil lil Hasakani, juzi'i na 2, shafi na 32. Yace an Ismail bin Abdullah bin Ja'far an abihi qala lamma nazara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi ila Jibril habitan min as-sama qala man yaɗu li. Lokacin da ma'aiki ya ga Jibril yana saukowa daga sama, yace wa zai min kira, wa zai min kira? Faqalat Zainab. Wannan yana nuna cewa lokacin annabi ina yake? Yana gidan Zainab.
Yana Gidan Zainab, haka ne.
Ihtimal yana gidan Zainab. Sai ta ce ana ya Rasulallah, ni zan maka kira. Faƙala ud'i li Aliyan wa Fatima wa Hassan wa Hussein. Ki kira min Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Da suka zo, sai manzon Allah ya lulluɓe su me da wannan bargo, sai ya karanta wannan aya. Sai Zainab kuma nan ta ce ala adkhul ma'akum, manzon Allah, ba zan shiga tare da ku ƙarƙashin wannan bargo ba? Qala makanaki, ki zamna mai bakiranki. To wannan ke nuna muna Cewa matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su cikin me wannan aya.
Haka ne. To Allah shiga wata malam, da yake hutun lokacin zuwa hutun namu yayi haka.
Babu ne.
To insha Allah mun dawo sai ku dora mana. To insha Allah yawa masu kallon mu, mun dai ji bayanin da malam yake mana. Ga yanan dai sai hadisai ake ta karanto mana wanda suke ƙara tabbatar da wannan al'amari haka, kuma hadisai ne daga littattafan manyan malama na yan uwan Ahlus sunna. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu je hutu, in mun dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku biyo mu.